Kan bikin tuna 'yan mazan jiya a Najeriya, kowanne muka taka ta biya, ko a kira mu a kyautata ko a kira mu a kyakketa. Ga dai rahoton da ni da jami'an nawa na ɓoye muka haɗa muku a yau. Abin akwai daɗin ji da gani sadda suke fareti, ko kuma sadda ake buga bindigan girmama aikinsu, ko kuma ranar da ake bikin maraba da su a rundunar sojojin ƙasa, ko kuma masu shiga ayarin abokan kifaye a ruwa, ko kuma masu zaɓen ɓangaren masu fuka-fukan tashi da bindiga a sama. Sai dai a bayan fage, irin azabar da ƙananan sojoji ke sha na babu 'ya'yan banki da na aiki, ga kuma abokan gaba na ta gaba da gaba da su. Dole ne mu yadda da salon maganan nan da ke cewa soja marmari daga nesa, musamman ma dai a Najeriya, kuma musamman a tsakanin shekarun nan. A da idan muka ji sojoji na wucewa, da gudu muke fitowa gida mu yi layi a gefen titi, muna ɗaga musu hannu muna sha'awar yanayin shigansu da kuma yadda suke bin doka da oda. Amma yanzu yawansu da zamansu a cikin gari ya zama irin abin nan da ake cewa ido wa ka raina, wai wadda nake gani kullum. Duk da dai ba daidai ba ne, amma rashin kulawan da suke samu ya sa wasu sojojin sai sun yi roƙo a stop and search suke samun na abinci, musamman ma dai waɗanda ake girkewa a manta da su a ƙauyuka. Na tabbata ko mutum ɗaya aka tasa, aka ce ya ƙidaya sojojin da suka yi ritaya a Najeriya ƙato bayan ƙato, ba zai ɗauki sati 2 yana yi ba, amma sai su kwashe watanni ko shekaru ma suna jiran a biya su kuɗin garatuti ko kuɗin fansho. Komi training na soja ba dai zai tashi daga matsayinsa na mutum ba, don haka su ma suna ci suna sha, kuma suna da iyalai kamar mu. Ta yaya za su saki jiki su yi yaƙi bayan suna cikin yunwa? Suna can suna tunanin yadda iyalansu ke fama da wahalan wurin zama, tare da kuma wahalan biyan kuɗin makarantar 'ya'yan nasu. Na dai tabbata kowane soja da mu kanmu da suke kira ordinary civilian, mun fi son a kowane shekara mu haɗu mu ci mu sha muna wa juna barka. Ba wai kawai mu taru a kowane shekara ana buga bindiga ana jera fulawa a kan waɗanda aka kashe mana ba. Ko a bariki ko a cikin gari, idan ku buƙaci Hausa Guy, za ku gan mu muna muku murmushi, kawai dai mun faɗi gaskiya, kuma komai taka ja mana ta biya.